Yuli 2024. To kamar yadda kuka ji, ga malamanmu a halare saboda wannan muhadara mai taken da kuka ji aka sanar, wato aure tsakanin jiya da yau, tsokaci kan matsalolin hauhawar farashi, yadda yake tasiri a kan rayuwar auren. Kila ka ce unwani ya yi tsayi, su sun san me za su faɗi gare ku, saboda hukama ne, gwanaye ne, kuma an ce arsil hakiman wala tusihi, aiki gwani ba sai ka mai kwatance ba. To Allah ya yi muku albarka malamanmu, ya datar da ku. Wannan na faɗa ne a matsayin muqaddima da kuma shimfiɗa. Zan maida bungun shi Abdulkadir Isawa ya bayyana mana kowane malami minti nawa aka tsara zai yi mana, saboda akwai malaman da yawa. Allah ya waffaka mu, ya sanya muku albarka, ya sa mu dace, kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Ba da lada.
Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kamar yadda malam ya faɗa a taƙaice, zan dan fito da zancen a fili. Wannan zama malam ya an tsara wannan zama ne domin a yi magana a kayan aure. Mun saba yawanci sai an yi aure a yi walima. To shi wannan aure sai muka ce a sai malam ya duba ya gani akwai buƙatar a karantar, a san ma menene auren, a san kaza, a san kaza, a san kaza, wata a ƙara samun ilimi na musamman da kuma wani irin shiri ya kamata a yi ma auren. Sannan bayan auren kuma akwai walimamun da za a yi, Allah Ubangiji ya yarda. Shi wannan aure za a ɗaura shi a wannan masallaci ne, Allah Ubangiji ya kai mu ranar Juma'a mai zuwa lokacin sallar Juma'a. Idan an yi sallar Juma'a za a ɗaura wannan aure na mutane guda biyar, wanda kuma duk 'ya'ya ne gare mu in Allah Ubangiji ya yarda. Yanzu shi malami mai magana na gaba ko wanda zai fara buɗe wannan taro shine Sheikh Malam Lawan Abubakar Triumph, wanda sananne ne, baya buƙatar a gabatar a ce wane ne ko kaza ne ko kaza ne. Za mu ba shi minti 30 insha Allah. Cikin minti 30 zai faɗa mana abin da za mu shekara 30 da wata 30 ɗin da wata 30 ɗin yana amfanuwa da shi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, ne mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kaddara mana haɗuwa a wannan marece, a wannan masallaci mai albarka, a wannan wuni na Juma'a mai albarka. Da abin da ya kamata a yi gabatarwa da shi ko a yi shimfiɗa da shi, malamai sun riga sun gabatar, musamman malaminmu Sheikh Muhammad Ibn Uthman, Allah ya kara masa lafiya. Kamar yadda aka ji, taken tattaunawar shine aure jiya da yau, da kuma ƙalubalen da yake fuskanta, da kuma yadda za a shawo kan matsalar. Na faɗi wannan ne bisa ga fassara mai ‘yanci, ba kamar yadda aka rubuta ba. Aure sunna ce daga cikin sunnonin Ubangiji na halitta da samarwa. Ma'ana, Allah subhanahu wata'ala cikin dukkan abin da ya halitta, cikin dukkan abin da ya samar, sai da ya namiji ya mace. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Cikin komai mun halicci jinsi biyu.
Namiji da mace don ku yi tintintini. A wata ayar Allah ya wa kansa da kansa yabo da kirari da haka: Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusikum wa mimma la ta'lamun. Sarki ya tabbata ga Allahn da ya halicci jinsi guda biyu, namiji da mace, baki ɗayansu, cikin abin da ƙasa take tsirarwa da ma a cikin kawukan ku bil adama da ma cikin abin da ba ku sani ba. Malamai suka ce hikimar da yasa Allah ya halicci jinsi bibbiyu cikin halitta, domin Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa kowa kishiya, shi kuma ya tabbata ba shi da kishiya. Kuma kishiyan nan da Allah ya yi wa kowa, to kowannan baya samun cika da kamala sai an haɗa shi da kishiyarsa. Namiji baya samun kamala sai ka haɗa shi da mace. Sama ba za ta yi ba sai in akwai ƙasa. Sanyi ba zai yi ba sai in akwai zafi. Jahilci ba zai bayyana ba sai in an samu ilimi. To haka komai da komai Allah Maɗaukakin sarki ya yi namiji ya yi mace. Amma shi ku Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata ɗaya ɗayan da bayi da abokin tarayya kuma bayi da kishiya. Wa annahu ta'ala jaddu ta a gare su. Annabawa su ne zaɓaɓɓun bayi, zaɓaɓɓun halitta. Da haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya shar'anta musu yin aure don su zamo madubi ga dukkanin wani wanda zai zo ya yi auratayya a bayansu. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa: wa laqad arsalna rusulan min qablik wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Mun aiko manzanni kafin kai, kuma mun sanya suna da matayen aure, har ma suna da zuriya. Annabi Adam shine annabin farko, manzon farko, kuma shine bil adama uban bil adama, kuma yayi aure. Allah yayi ta gaya mana auren Adamu da matarsa Hawwa'u, ba wai yadda aka ɗaura auren ba, a'a, batun auratayyar kai tsaye, cewa Hawwa'u mata ce ga Adamu. Wa ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Ubangiji ya ce muka ce da Adamu, ka zauna da kai da matarka Hawwa'u a cikin aljanna, kuma ku ci dukkan dangin kayan itaciya da ke cikin aljannan nan a yalwace, amma kada ku kusanci waccan bishiya, sai ku zamo cikin azzalumai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce laula Hawwa lam takun unsa zawjaha. Ba danna na Hawwa ba, mata ga Annabi Adamu, da ba a samu mace ta iya wa mijinta kissa da kisisina ba. Nana Hawwa'u mata ce ga Annabi Adam, kuma tana da halayya irin na mata domin ita ce uwarsu. Irin kisisina da kissa da mace take wa miji, Nana Hawwa'u ita ta gadar wa ‘'ya'yanta, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a cikin wannan hadisi. Auren Nana Hawwa'u da Annabi Adamu, kamar yadda muka faɗa, babu wani wanda zai ɗorar da ya aka ɗaura shi, illa iyaka dai Allah subhanahu wata'ala ya ce Hawwa'u matar Adamu ce. Wannan shine ɗan ba na tarihin auratayya a cikin bil'adama. To amma bayan shuɗewar auratayyar Annabi Adamu da matarsa Hawwa'u, Nana Hawwa'u, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi da maganganun malamai, ciki 30 tai a wajen Annabi Adamu. Mana ta haihu, ta haihu, ta haihu har sau 30. Kuma ‘'ya'yan da take haifa duk namiji da mace take haihuwa. Da aka kaga ‘'ya'ya 60 kenan ta haifa. To bisa ga shari'a sai Allah subhanahu wata'ala ya tsara musu, domin a wannan lokaci babu wani gida sai gidan Adamu. A nan ake nema kuma a nan ake bayarwa. Dakan ɗaka, shi ɗaka, tankaɗan bakin gado, tuwo na mai na. To sai Allah ya ƙaddara namijin wancan cikin a haɗa shi da macen wancan cikin. To kaga idan mun lura da kyau, za mu ga a wani yankin ko a wani yanayin wa zai auri ƙanwarsa, a wani auren kuma ƙani zai auri me yayarsa. To kaga wannan ma ya nuna mana tun a shari'ar Annabi Adamu ba laifi ba ne miji ya girmi mata ko ita matar ta girmi mijin. Wanda da yawan malaman tarihi da tafsiri suka ce ta sanadiyar haka ne ma aka samu hamayya ta Habila da Ƙabila. Shi Habila a ƙa'ida ga wacce zai aura, shi kuma Ƙabila a ƙa'ida ga wacce zai aura. To shi Ƙabil Sai dage cewa shi sai ya auri wacce suka fito ciki ɗaya, wanda ba haka ake yi ba. Wanda malamai sun faɗi wata maganar ba wannan ba, amma dai wannan tana daga cikin maganganun da suka faɗa dangane da hamayyar da ta gudana tsakanin Habil da Qabil, har ɗayansu ya ci alwashi cewa sai na kashe ka. Qala la'aqtulannak, qala inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulaka inni akhafu Allah rabbal alamin, inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin, fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akihi, har izuwa ƙarshe. To a nan akwai bambanci na shari'a tsakanin yau da jiya, ta yadda su a can ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, ya halatta su yi aure. To amma a yau hakan bai halatta ba, domin a wancan lokaci yanayi ne ya nuna ba yadda za a yi sai haka. Ba gidan da mazan za su je su nemi aure sai gidansu, matan ba su da inda za a kai su aure sai dai a gidansu. To amma daga baya da aka samu gidaje sun yalwata, mazajen sun yawaita, matayen su ma sun yawaita, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya soke waccan shari'ar ta auren juna tsakanin wa da ƙanwa ko ƙanwa da yayanta, shaƙiƙan juna. Allah subhanahu wata'ala ya hana haka. Tafiya ta ci gaba da tafiya, tarihin auratayya ya ci gaba da gudana, ‘yan adam suna yaɗuwa kamar yadda Allah ya faɗa, wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisa'a. Har aka zo kan shari'ar Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, wanda shi ma a nan akwai wani bambanci na auratayya saɓanin na yau. Shine a shari'ar Annabi Yaqub, kamar yadda malamai suke cewa, akwai halaccin ka auriya da ƙanwa uwa ɗaya uba ɗaya a lokaci ɗaya, su yi zaman kishi a ƙarƙashin inuwar miji guda. To shi ma daga baya Allah subhanahu wata'ala ya hana wannan, ya ce wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. A daina haɗa tsakanin ya da ƙanwa uwa ɗaya uba ɗaya, cikin su ɗaya, a ƙarƙashin miji ɗaya a lokaci guda, sai dai abin da ya riga ya gabata, to wannan ya riga ya gabata. To haka nan tafiya ta ci gaba da tafiya har aka zo zamanin da ake gadar mata ta hanyar ƙarfin tsiya da ƙarfin tuwo, a aure su ba tare da yardar su ba. Irin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da Larabawan jahiliya suna yi, idan mutum ya mutu yana da mata, to matan gabaki ɗaya sun zama na ɗansa babba, ko suna so ko ba sa so, ko ya aure su ya zaman aure da su irin yadda ubansa ya yi, ko kuma ya zama shi ne mai ikon aurar da su. In ka zo neman aure shi za ka ba wa sadaki, sannan ka ɗauki wacce kake so a cikin matan da ya gada daga wajen ubansa. In bai ga dama ba kuma ba zai aurar da ita ba ma duk da haka. To shine Allah subhanahu wataala a nan ma ya soke wannan, ya hana wannan ta hanyar bayyanar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce ya ayyuhallazina amanu la yahillu lakum an tarithun nisaa karha, har tafiya ta zo hurrimat alaikum ummahatukum kaza kaza, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya hana wannan. Hadisi ya zo cikin Sahih al-Bukhari, hadisin Nana Aisha da waninsa, tace Annabi ya zo ya tarar da nau'in auratayya iri daban-daban mutane suna yi. Akwai auren neman iri. Idan mutum yana da yarinya wacce ta isa aure, sai je ya nemo wani sadauki zabgegen namiji don neman iri da shi, tunda lokaci ne na yaƙe-yaƙe, ana neman sadaukai, sai ya tura wannan yarinyar wajen wannan sadaukin namiji ya ci gaba da saduwa da ita sai ta yi ciki. Da ta yi ciki shikenan abin nema ya samu, sai ta dawo gida. Akwai auren da ake yi na kafa tuta a ƙofar gida. Idan yarinya ta isa aure, to sai a yi mata ɗaki a ƙofar gida, sai a kafa tuta a ƙofar ɗakin. Wannan yana nuna cewa akwai budurwar da ta isa aure a wannan gidan. To sai samari su rinka zuwa suna kawo mata ziyara, suna saduwa da ita. Duk wanda ta ji ya gamsar da ita, ya yi mata, to sai ta sanar da iyayenta, sai a sanar da shi cewa to kai ka samu nasara, da kai za a ɗaura aure. Wani lokaci har sai ta kai ga ta haihu, sai a ce to duk samarin su zo, sai a ba wa kowa tuta, ita ma tana riƙe da tata tutar a gida.
To wanda ake so a bawa sai ya zama tutar hannunsa da tutar hannunta ta yi kala ɗaya. Da haka da an ɗaga tuta daga cikin gidan su yarinyar, kowa zai kalli kalar tutar hannunsa. Da haka idan ya ga cewa tutarsa ta yi daidai da kalar waccan tutar, to shine ya ci nasara. To sannan akwai nikahun nasil yau, irin auratayyar da ake a yau, shine ta a samu waliyi, a samu shaidu, a ba da sadaki. To da haka wannan shine auren da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tabbatar bisa ga wannan shari'a mai haske wacce Allah subhanahu wataala ya aiko shi da ita, dan ya zo ya tsabtace tsatsan mutane, kuma ya tsabtace dangantaka, kuma ya ɗora mutane akan turba madaidaiciya. Ya ƴan uwa, mu sani cewa shi aure ita ce hanyar da Allah subhanahu wata'ala ya yadda da ita kuma ya shar'anta ta, ta hanyar samun tsatso, ta hanyar samun zuri'a, dan a samu mutanen kirki kuma a samu ‘ya'ya na gari. To wannan shi yasa shari'ar musulunci bata ƙyale aure yana gudana sakaka ba, sai da ta sanya masa ka'idoji, ta sanya masa dokoki, ta sanya yadda za a yi nema da ka'idojin nema, ta kuma sanya yadda idan nema ya tabbata za a zo a ɗaura aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa cikin hadisai masu tarin yawa, kaɗan daga ciki yana cewa la nikaha illa bi wali, ba a aure sai da wali. Kaga wannan yana nuna cewa wali samuwarsa rukuni ne daga cikin rukunnan aure, wanda daman aure yana da rukunai guda biyar ne. Akwai alwali, shine man yatawalla al-aqd, wanda zai jibinci ɗaurin aure ta ɓangaren mace ko ma ta ɓangaren namiji, wanda a ta ɓangaren namiji mukan sassauta ko malamai sukan yi wata alkunya, sukan ce sai dai a ce wakili, domin shi namiji shi yafi kowa cancanta da yawa kansa da kansa walicci. To amma ita mace dolen dole ne sai tana da waliyi, wanda wannan waliyin yana da matakai, yana da sigogi, ko kuma yana da darajoji. Mafi tsadar waliyi, mafi cancantar ya zame wa mace waliyi, malamai suka ce shine ɗan da ta haifa. Domin menene aikin waliyi a aure? Shine tsare haƙƙi. To shi ɗa ya fi tsare haƙƙin uwarsa sama ma da ubanta. Yanzu uba yakan sassauta wani lokaci game da ‘yarsa, ya kau da kai gaburan wani haƙƙi nata, amma ɗa yana da wahala ya sassauta ya kau da kai gaburan wani haƙƙi na uwarsa har a cutar da ita. Shi yasa malamai suka ce maratibul wali, matakan waliyai, to wanda ya fi cancantar yawa mace walittaka shine ɗanta in akwai. To bayan ɗa sannan sai uba ya biyo baya, bayan uba sannan sai ɗan uwa shaƙiƙi, bayan wannan kuma sannan sai kaka da sauransu. To da haka aure dai baya yiwa sai da wali. Sannan aure baya yiwa sai da sadaki. Sadaki shine kuɗin da za a bawa mace ko duk wani abu da za a bawa mace a madadin a aure ta, musanyi na gabar jikinta da za a amfana da ita, wato shine farjinta. Shi yasa a mazhabar Malikiya, Imamu Malik dan Anas, Allah ya ji kansa da rahama, yayi kiyasin aqallu sadaki da nisabul qata'i. Mafi ƙarancin sadaki a mazhabar Malikiya shine kuɗin da suka kai a yanke hannun ɓarawo idan ya sata, domin ya ce a yanke, domin ya ce gaba ce ita ma a can nan ma gaba ce. Duk da cewa da yawan malamai ba su yi tarayya da Imamu Malik ba cikin wannan ijtihadi nasa, domin suka ce kiyasun nema alfari, ya za a kwatanta azaba da jin daɗi? Shi aure jin daɗi ne, yanke hannun ɓarawo kuma azaba ce. To da haka ba a kwatanta tsakanin azaba da kuma jin daɗi. Saninmu ne cewa shi sadaki, kamar yadda sunna ta tabbatar, bayi da mafi yawa kuma bayi da mafi ƙaranci. Kuma sadaki, kamar yadda Ƙur'ani ya nuna, ba shari'ar mu ce kaɗai ta fara aure da sadaki ba. Batun sadaki ya zo ƙarar a cikin shari'ar Annabi Musa alaihi salam, kuma an samu tawafuqus shar'i. Ko a shari'ar Annabi Musa sadaki ba dole ne ya zama kuɗi ba. Sadaki yana iya zamowa wani aiki ne, yana iya zamowa wata wahala ce, yana iya zamowa koma dai menene mai kima, in dai an samu yarjejeniya tsakanin waliyai ko tsakanin ita wacce za a aura da kuma wanda zai aure ta. Annabi Musa ya yi aure a Madiyana Kuma sadakin da ya biya shine noma na shekara 10. Ubangiji ya ba mu labari, falamma ja'ahu wa qassa alaihi alqasasa qala la takhaf najawta min alqawmi adh-dhalimin qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayn ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta 10 famin indik wama uridu an ashqa alayk qala dhalika bayni wa baynak ayyama al-ajalayn qadaytu fala udwana alay wallahu ala ma naqulu wakil. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci sadakin da Annabi Musa ya bayar, wanda shi uban amarya ya ce to ni sadakin da zaka bani sai kayi min noma na shekara 8, in ma da zaka cika min ya kai 10 ni babu laifi. Annabi Musa ya ce babu matsala, wannan tsakanina ne da kai, kowanne ne ni ba zan cutu ba, kuma insha Allahu zaka same ni cikin masu sauƙin kai, kuma Allah shaida ne akan abin da zamu gudanar. Abdullahi dan Abbas ya ce lallai shekara 10 yayi, domin tuwon girma miyar sanama. Su annabawa koyaushe suna yin abu ne mafi cika mafi kamala. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari da Muslim, wata mata ta zo ta ce masa na ba da kaina gare ka, ka aure ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle ta sai sun kuyar da kai. Sai ɗaya daga cikin sahabbai ya ce da shi idan baka son ta ni ka aura min ita. Sai Annabi ya ce hal indaka min shay'in tusdiquha, kana da abin da zaka bata sadaki? Qala ma indi illa idhari hadha, yace bani da komai sai wannan mayafin nawa. Qala innaka ina ataitaha idharaka jalasta wala idhara lak, iltamis ghayra hadha. Manzo Allah ya ce in ka bata mayafin naka to kai kuma da me zaka lulluɓa? Je ka nemo wani abu ba wannan ba. Falta masa wa lam yajid shay'an, yaje bincika ya binciko bai samu komai ba. Sai manzo Allah ya ce da shi iltamis walau khataman min hadid, je ka nemo ko zoben bakin ƙarfe ne, ma'ana ta fuskar wulakanta da gazawa ta fuskar kima. Kaga wannan yana nuna cewa sadaki ko mun kankantarsa za a ba da shi, kuma in dai wanda za a aura ya yadda to babu laifi a iya daura aure akan haka. To ya je nemo ya duba ko zoben bakin karfen ma bai samu ba, ya dawo ya ce bai samu ba. Manzo Allah ya ce hal indaka shay'un, hal ma'aka shay'un min alquran, ka haddace wasu surori na alqur'ani? Yace eh, na haddace suratul baqara da kaza. Sai manzo Allah ya ce je ka koya mata, wannan shine a matsayin sadaki. Da haka wannan yake nuna sadaki a aure rukuni ne, sannan kuma ba dole sai ya zama kuɗi ba, yana iya zamowa wani aiki, yana iya zamowa wata wahala. Idan muka lura da wannan da kyau, abin da saƙon yake nunawa shine na farko ba a yin aure ba sadaki. Duk wahalar da ake ciki sai an yi me? Sai an yi da sadaki. Domin Allah ya ce wa atun nisaa saduqatihinna nihla wa atuhunna ujurahunna fariida. Ku ba wa mata sadakinsu kyauta ce daga Allah, ba ku kuka ba su ba, Allah ne ya ba su. Ku ba su ladaddakinsu, rabo yankakke da Allah subhanahu wata'ala yanka ya ce a ba su. To amma mace tana da damar ta yafa sadaki, wannan ba laifi ba ne ba in ta ga dama, domin Allah madaukakin sarki ya ce fa in ibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. In mata danganin damar su suka yanke maka wani sadaki suka ce na ban ma, ko ma a daura auren babu sadaki na yadda, Ubangiji ya ce ku ci hani'an mari'a, babu laifi. Da haka maganar da zaka ji ana cewa an yi aure sadaka ko kyauta, babu wannan a musulunci. A'a, sai dai in ita ce ta ce ta yafe, amma a ce an ba da ita kyauta ko an ba da ita sadaka, musulunci bai yadda da wannan ba. To sannan wannan yake nuna musulunci ya yi iya abin da yake iya wajen ya sassauta matsalolin aure. Saboda masu hikima suna cewa shi ɗan adam da Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi namiji da mace, ya yi shi da ɗabi'a ta sha'awa, ɗabi'a ta biyan buƙata ta sha'awa, ko namiji ko mace. Kuma wannan ɗabi'ar dolen dole ne ɗan adam sai ya biya ta. Wannan sha'awar tana damun ɗan adam a jikinsa, dole ne sai ya ida ta. To idan baka buɗe masa ƙofar halal ba, sai ya biyo ta ƙofar me? Haram. Ba zai taɓa yiwa ka ce ɗan adam bai yi aure ba kuma ba zai yi shashanci ba, wani da auren ma yana shashanci. To shi yasa musulunci sai ya sassauta aure dan ya rufe ƙofar shashanci, zina da dukkan dangin alfasha. Masu hikima suke cewa idan aure yayi tsada to zina tana karyewa, arha take. Idan kuma zina ta yi tsada, idan kuma aure kai yayi sauƙi, to ita kuma zina tsada take.
To da haka shi yasa musulunci sai ya ɗauki matakin ya sausauta aure, ya sauƙaƙa shi, don me? Don ya rufe ƙofar zina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana aurar da mace ga namijin da ba mai kuɗi ba, amma baya aurar da mace ga namijin da bai da sana'a. Akwai bambanci tsakanin sana'a da kuma me? Kuɗi. Mu yanzu galibi muna aurar da 'ya'yanmu ne ga masu kuɗi. Idan za ka yi aure ana duba me kake da shi, me ka mallaka. Wani lokaci in ka ji sharuɗɗan aure a wasu wajajen sai abin ya baka mamaki, sai da gida a Abuja, sai ai ana aiki a CBN ko a NNPC, sai yana da motocin hawa adadi kaza. To kaga waɗannan ƙa'idojin suna sa auren yayi wahala. Shi yasa a inda ake aiki da su to kuma zaka ga zina tafi komai sauƙi. Macen da aka ce sai an cika wannan ka'idar a aure ta, to kuma baka isa ba kuma in ta keɓe da wanda take so kuma fasi abin da suke so, tunda kun tare su ta hanyar halal, to su kuma sai shedan ya ba su sauƙi daga raɓasa ta hanyar haram. Yana daga cikin sharuɗa da rukunai na aure shine a samu shaidu, wanda yana daga cikin bambanci tsakanin zina da aure shine shi aure bayyana shi ake, ita kuma zina ɓoye ta ake. In dai ba a wajen fasikai ba, fajirai waɗanda ba sa kunyar Allah, ba sa kunyar bayin Allah, to waɗannan su ne za ka ga suna shahara zina. Amma asali ita zina abu ne wanda ake a ɓoye, ba a kafa shaida in za a yi shi. Amma shi ku aure abu ne wanda ake yaɗa shi, ake tallata shi, ake shaida shi. Na taɓa ji daga bakin Malam Muhammad bin Uthman cikin wasu kasussuka da ya yi shekaru da daɗewa, cikin maganganunsa na hikima yake cewa ku duba bambanci tsakanin aure da zina. Ya ce macen da ta yi ciki a aure da macen da ta yi ciki a zina duk me suka yi? Ciki. Amma wacce ta yi ciki a aure za ka ga shelantawa ake a zo a gani, ana murna. Wacce kwa ta yi ciki a zina, duk sanda uwa take wa ɗanta, wani lokaci ita da kanta za ta je ta yadda abinta. Wacce ta yadda faɗan da ta yi na zina, ba wai fa ba ta son sa ba ne, amma saboda wata hikima ta Allah da ya shar'anta wannan sai ya ɗabi'antar da bayi akan son sa, da ya haramta wancan sai ya ɗabi'antar da bayi akan me? Ƙinsa. Yanzu kai ne wani zai zo ya nemi auren ƴarka ka bashi, ka fa san me za a yi in an yi auren, amma Allah Allah kake a yi.
Ba da lada ya ƙara ma lafiya.
Idan da za a yi shekara ɗaya, shekara biyu ba ta samu ciki ba, kai da kanka uban ka shiga damuwa, lafiya? Dangin uwa sun shiga damuwa, lafiya? Dangin miji sun shiga damuwa, lafiya? To amma ɗan shege wanda yake ɗan gaban Fatiha, wanda aka same shi ba ta hanyar aure ba, ba wanda yake so a ji zancen. Dangin uwa suna ɓoyewa suna ɓacin rai, dangin uba suna ɓoyewa suna ɓacin rai, kai su kansu ma suna ɓoyewa suna ɓacin rai. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata dukkanin mai ilimi, mai hankali, mai imani ya sara wa Ubangiji subhanahu wata'ala ta yadda yake gudanar da al'amuransa. Shari'ar musulunci ta kai matuƙa wajen sauƙaƙa aure. Hadisi ya zo cikin sunan na Ibn Hibban, a sahihi na Ibn Hibban, hadisin Abdullahi dan Abbas, duk da malamai suna da magana a kansa, amma dai hadisin ma'anarsa mai kyau ce. Khairuhunna aisaruhunna mu'na. Mafi alherin aure shine wanda aka samu sauƙin ɗawainiya a cikin gudanar da shi. Khairuhunna aisaruhunna sadaqa. Mafi alherin mata su ne wanda sadakinsu ya zama sassauƙa, ba wanda aka ƙure maleji, aka taka naira, aka taka dala, aka yi abubuwan da suka wuce gona da iri, suka zamo almubazzaranci ba. Yana daga cikin hanyoyin da musulunci ya bi kuma malam Bahaushe ya bi wajen sauƙaƙa aure a jiya, wanda a yau muka rasa, shi yasa abubuwan suke ba mu wahala, mai da aure ba wata ɗawainiyar a zo a gani ba. Abin da nake nufi da ba ɗawainiyar a zo a gani ba, ba irin yanzu yadda muka ɗauka cewa aure sai an ɗaukan masa tsawon lokaci, ana ta tanadi, ana ta kaza. A'a, yanzu nan za ka zo neman aure, yanzu nan za a ce an baka. Duk da na ga dole uwan naƙi yanzu an fara dawowa kan haka. Lokacin da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suka ba wa Sayyidina Ali shawara ya je ya nemi auren na Fatima a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin manema sun yi ta nema, Annabi bai sallama ba. Aliyu yana zuwa ya ce ina son auren Fatima.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai wata wata ba, ya ce sa ujahizu halaka tajhiza, magana ta kare. To za ku ga iyayenmu a ƙasar Hausa da haka suke, da an tare su an ce ana son ƴarsu, suka san wane ne, suka yarda da shi, abinda kawai suke suna shigowa gida sai su ce to za a ɗaura auren wance da wane rana kaza, magana ta ƙare. To amma wani lokaci ka ce za a tsaya a yi ta dogon kaza, a yi ta dogon kaza, to a nan wasu abubuwa suke bullowa, a nan kuma shaiɗan yake yin aikinsa. To sannan yana daga cikin hanyoyin da iyayenmu da kakanninmu wanda sun tsotso wannan ne daga musulunci suka bi wajen sauƙaƙa auratayya, wajen haɗa auratayya ɗin tsakanin ‘yan uwa a nan take, irin abin da muke cewa auren zumunci, wane ya auri wance, wance ta auri wane a gida guda. To wannan zaka ga cewa ba a buƙatar sai an tsawwala, ba a buƙatar sai an goge raini, ba a buƙatar sai an kece raini, sai an nuna wa sa'a kaza, saboda daman duk abin na gida ne. Wannan ma ya sauƙaƙa auratayya, wanda yanzu zaka samu ire-iren waɗannan al'adu suna da sauƙi a wajenmu. Yana daga cikin hanyoyin da addinin musulunci ya bi, yana daga cikin hanyoyin da al'ada ta bi wajen sauƙaƙa auratayya, shine aure tsakanin yaran masu gida da kuma ‘ya'yan masu gidan. Idan mutum attajiri ne a ƙasar Hausa a da, yakan ɗauki yaran mutane ko na dangi ko wanda ba na dangi ba, ya ɗora su akan dukiyarsa don su ci arziki. To waɗannan yaran nasa na kasuwa za ka samu kuma su za su auri 'ya'yansa. Da yawa an ka koma tarihin attajirai a ƙasar Hausa, attajiri ne babban yaronsa shi yake auren 'yarsa, shi ya aurawa. Ma'ana ka gina mutum, ka kula da tarbiyyarsa, ka mai da shi mutum, kuma ka ɗau 'yarka ka bashi, to sai ya zama ya ƙara ganin girmanka da mutuncinka, kuma ya ƙara ƙimanta ka. Kuma sannan ita wannan ya wata dabara ce kuma fa a lokaci guda, kaga kuɗinka suna nan dai a hannunka.
Ba da lada. Ƙara wa lafiya.
To haka za ku ga hatta malamai sun yi irin wannan. A ƙasar Hausa za ka samu manya-manyan malamai waɗanda suke auren 'ya'yansu manyan almajiransu ne. Sai ka ga gidan dai har yanzu yana nan. In babban malam ya rasu, to mijin 'yar malam babba kuma daman ɗalibin malam ne, to shine halifan malam. To haka nan za ku ga tun a musulunci da kuma a al'adar ƙasar Hausa auratayya tsakanin abokai. Annabi ya auri 'yar Abubakar, ya auri 'yar Umar, Usmanu kuma ya auri 'ya'yan annabi. Kaga an ɗinke me, an ƙara danƙon zumunci. Kuma Umar ya auri 'yar gidan Sayyidina Ali. To wanda wannan ma yanzu a ƙasar Hausa an yi baya da shi. Yanzu mutum ya ce zai auri 'yar abokinsa, ba wai ba a yi ba ne ba, amma dai za ka ga abin sai a ga karamar wani sabon abu ne ya zo, wai ban kwai an ce da namiji hajara. To amma dai wannan duk yana daga cikin hanyoyin da iyaye da kakanni suka koyo na musulunci wajen sauƙaƙa matsalolin aure. Tun da Allah ya yi duniya, population, adadi na mata a kowace al'umma ya fi na maza yawa. Tun da Allah ya yi duniya, adadin mata ya fi na me maza yawa. Amma me yasa iyayenmu da kakanninmu adadin mata bai tayar musu da hankali ba? Saboda suna aure biyu, uku, huɗu, wani lokaci har da kwarkwarori. To shi yasa su baka ganin ana tagumi ana cewa mata sun yi yawa, mata sun yi yawa, a'a. To ko yanzu za mu sake bin wannan hanya, za mu samu irin wannan sauƙi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala daman ya yi mu ne don ya sauƙaƙa mana, bai yi mu don ya ƙuntata mana ba. Duk inda kaga ƙunci da halin ƙaƙanikayi a wajen bil'adama, to abu biyu ne ya jawo shi, ko jahilci ko son zuciya. Amma Ubangiji ya ce yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Manzo Allah kuma ya ce inna ad-dina yusr, shi addini abu ne mai sauƙi. Saboda sauƙin addini fa aure har ana yin sadaki ajalan, ma'ana bashi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine fiyayyen halitta, shine abun koyi, shi Allah ya fi so. Amma akwai auren da annabi yayi sadakin da zai bayar ma bayi da shi, amma an daura auren. Auren annabi da Nana Aisha uwar muminai an daura shi tun annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi hijira ba, amma har aka yi hijira ba a tare ba. Sai da sayyidina Abubakar ya zo ya samu manzo Allah ya ce wai me ya hana ka tare da amaryarka ne? Sai ya ce wallahi abin da zan kawo maka ne a matsayin sadaki ba ni da shi. Sai ya ce ba matsala. Da haka sayyidina Abubakar ya bawa annabi sadakin ya ce gashi ka biya. Duk abin da ango yake yi Da wanda iyayen amarya ke yi, Abubakar shi ya haɗa, yayi na annabin, yayi na Aisha. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma nafa'ani malu ahadin misla ma nafa'ani malu Abi Bakr. Dukiyar wani ɗan adam bata taɓa yi min amfani ba a duniya irin yadda dukiyar Abubakar ta yi min amfani. Duk wani wanda ya bani ya, manzo Allah ya ce na bashi sadaki, amma Abubakar ne ya bani yar kuma ya bani sadakin. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, matuƙar muna so mu samu sauƙin rayuwa, matuƙar muna so al'amuran mu su gyaru, to wallahi duk abin da muke ji da shi, duk wata tutiya da muke yi na jin cewa mun waye, to wallahi ko mun ci gaba, wayewa ce irin ta buri da ci gaba irin na mai haƙan rijiya. Imamu Malik yana cewa la yasluhu akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Ƙarshen wannan al'umma ba zai taɓa gyaruwa ba, matsalolinta ba za su taɓa kaucewa ba sai ta bi tafarkin magabatanta. Allah ka sanya albarka cikin wannan auratayya, Allah ka ba da zaman lafiya, Allah Maɗaukakin sarki ka hore wa samarinmu damammaki na yin aure, kuma ka ba su mataye na gari, ‘yan matanmu da zawarawanmu Allah ka ba su mazaje na gari. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ba nan dai lokaci ba, sai mu ce malam ya ci gaba da wannan abu da ya ɗauko, dan na san ya katse abin da ya ba gurin da ya kamata ya katse shi ba. Malam, Allah Ubangiji saka maka da alkhairi. Ko malam, cikin abubuwan da ka ambata na tabbatar cewa shi babban malamin mu, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, ya kamanta dukkan irin waɗannan abubuwa da kamar a cikin su, a cikin wanda zai aurar da za su aura sun yi tarayya, akwai almajiransa duk a cikin waɗannan abubuwa ɗaya cikin su. Ba ga abin da ka faɗa yake faruwa lokacin iyaye da kakanni, to a yanzu ma shi malam ya kamanta irin wannan cikin tsarin rayuwa kenan. Malam, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. A gurguje, malami na gaba da zai ci gaba da wannan lokaci shine Barista Ishaq Adam. Shi ma dai malami baya buƙatar cewa a ce shine wani, shine wani, sananne ne gurin al'umma. Muna fatan za mu sake kasa kunne mu shaurara kuma an faɗa abin da zai faɗa. Malam, tafaddal mashkura.
Amin.
Za mu je malam minti 20.
To Allah ya ba da lada.
Minti 20 malam.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya ga Allah ta'ala da ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, kuma masallacin da babban malamin mai ke jagoranci, Malam Muhammad bin Uthman, Allah ya kara masa lafiya da imani. A kan wannan maudu'i mai girma na mai mahimmanci na auratayya da kuma yanayin yadda za a fuskanci shi da kuma yadda yake jiya a yadda ya kuma yau. Malam ya yi ƙoƙari ya yi ratsin jiya da kuma yau a cikin dukkan maganganun da ya yi. To kamar yadda malam ya faɗa, aure abu ne da yake da kima, yake da muhimmanci. Wannan ya sa Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da cewa sunna ce ta annabawa, kamar yadda malam ya ja mana aya cikin suratul Ra'd: wa laqad arsalna rusulan min qablik wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Addinin musulunci ya kwaɗaitar da matasa da su yi aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya ma'ashara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj, man lam yastati fa alayhi bis-sawmi fa innahu lahu wija. Cewa ya ku taron matasa, duk wanda ya samu dama, ya samu ba'a, zai iya ɗaukar responsibility, zai iya biyan buƙata ta sha'awa, yana da hanyar da yake samun abubuwa ne da gobe, to ya aure. Saboda kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya bayani cikin suratul Nuri, ya umarci mutane da rintsa ido. To sai wannan hadisi yake cewa yin auren ya fi sanya rintsa ido din. Wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Kuma wannan shi zai sa ka tsare farjin din. Domin so da yawa ɗan adam idan ga mutum ya miƙa wuyansa ga abinci, bai ci ba ne, amma in ya ci ya ƙoshi, ko an kawo abincin gabansa, za ga baya buƙatar shi.
To ya ka ana san ɗan adam lalle ya aure, kuma auren nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ƙimarsa sosai yadda ya kamata. Don wasu mutane guda uku sun je gidan Annabi sallama, kamar yadda ke cikin Bukhari da Muslim, sun tambaye yadda yake ibada. Daga baya kowa sai ya alƙawari, wannan ya ce ba zai sallar dare ba, zai ringa sallah da daddare, wannan ya ce zai ringa azumi kullum, wannan ya ce ba zai yi aure ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani mai mota nan bai Yola 80 ce, ba 80 ba, 801 SL, ana buƙatar ya je don ya tare mutane. Annabi sallallahu alaihi ya ce antumul ladina qultum kaza wa kaza, ku ne kuka ce faɗi kaza ko faɗi kaza. Sai ya ce ana akshakum lillahi wa atqakum, ni na fi ku jin tsoron Allah, na fi ku ganin girman Allah. Lakinni asumu wa aftiru wa usalli wa anamu wa atazawwaju nisa, faman ragiba an sunnati falaysa minni. Sai dai ni wataran wani lokacin yi sallah dare, wani lokacin ne bacci, wataran na azumi, wata rana na sha, sannan ina auren mata. Da haka duk wanda yake kyamar sunna ta bai tare da ni. Sannan za mu ga yana daga cikin shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya koya mana za mu nemi aure din. Mun kalli hadisin Tirmidhi, wanda hadisi ne hasan, kamar yadda malaman suke faɗa cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Cewa wanda ya zo zai nemi yarku, abin da za ku duba addini da ɗabi'a. Ma'ana ya zama yana da addini lafiyayye, aƙida lafiyayya, sannan yana da kyawawan ɗabi'u. A da wannan shi ake dubawa, addini da kyakkyawar ɗabi'a. Shi sa da za ga mutum cewa idan ko wani ne yake shan taba a gidansu, in ya je wani gidan neman aure ba za a bashi ba, saboda suna gina abinsu ne akan wato mutunci da kima da daraja. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, ba a kallon mai ɗan adam yake da shi, waɗannan ɗabi'unsu ake dubawa. Ita kuma mace akan duba abubuwa da yawa, amma Annabi sallama ya zaɓa mana ma'auri ma'abuciya addini. To wannan a kansa ake gina aure a da. Shi sa ga malamai suna ta magana akan kafa'a kafa'a, har kamar yadda Atibi yake cewa Imam Malik da wannan hadisin ya kafa hujja akan cewa ana duba kafa'a ne ta addini. Wannan musulmi ne, ni musulmi ne, amma ba a duba wani educational background, ba a wani duba wani balle ya ce wannan yayi digiri ko wannan bai yi ba. Na san wani abokinmu da ya taɓa zuwa neman aure, abin da aka kawo masa kuma a ƙauye fa, ba zan je faɗi ƙauyen ba, abin da aka sai aka ɗauko digirin yarinya cewa ta yi economics. To amma shi kuma me ya karanta? Amma abin da zai baka mamaki, suna nan suna da na sani, dan yana da katon gida a Nasarawa a yanzu, kuma bai yi economics ba, shi bai yi digiri ba, kawai NCE yayi a nan FCE, shikenan ya gama. Amma iyayen yarinya akan wannan ground din suka hana shi auren yarinyar, cewa wai ita ta yi digiri na economics, shi kuma bai yi digiri ba. To amma ga za ga kamar yadda na faɗa, za ga malamai suna magana, amma Maliku abin da yake faɗa, kamar yadda Tsibi ya faɗa, shine ana duba kafa'a ne ta addini. Sannan aure a da akan yi shi da manufa, akan yi shi da manufa. Shi sa wani bawan Allah ya ce da Annabi sallama zai auri wata mace amma ba ta haihuwa. Manzo Allah ya ce a'a. Ya zo na biyu ya ce a'a. Da ya zo na uku sai ya ce tazawwaju laludal wadud fa inni mukathirun bikum al umama yawm al qiyamah. Ana so a samu al'umma mai yawa mai albarka. Sannan a baya ana yin aure ne don kare al'umma daga fadawa mummunar ɗabi'a ta zina. Wannan yasa za ga cewa idan yaro yana girma, iyayensa suke ƙoƙarin su masa aure don a kare shi daga wannan mummunar ɗabi'ar. Shi yasa za ga in ka kalli Turawa da ƙa'idojinsu, sai suke son sai yaranmu sun sangarci, sun yi shekaru da yawa, sannan za a yi musu aure. Ma'ana mace ta kai shekara kamar shekara 18 sannan a yi mata aure. Lokacin da mace ta kai shekara 18 aka ce za a yi mata aure, to a lokacin ta kai shekara 4 ko 5 da zama baliga. Da ma a daidai wannan lokacin aksarin mata, kamar yadda malamai suke faɗa, suna fara al'ada ne suna da shekara 13. Kaɗan ne suke wuce 13, kaɗan ne suke zuwa ƙasa da suke farawa ƙasa da 13. To mace tana fara wannan, ta fara al'ada, ta zama mace.
Da haka idan ka batta babu abokin zama, to daga nan sai a samu matsala. Shi sa za ga iyayenmu a da ba sa yadda yarinya ta fara al'ada a gidansu, su nema mata miji na gari sai su bata. Kuma waɗannan waɗanda aka yi wa auren a irin wannan shekarun, irinsu ne suka haifi duk wanda kake gani kake alfahari da shi a irin wannan gurin da kuma ire-iren wannan gurin. Za a gan su an yi wa iyayensu aure shekara 12, 13. Zai wahala ka samu ɗan 15, 16 an bata ba a yi mata aure ba. Wanda malam ya ce abun kunya ne ma a baya. Amma yanzu ga yarinya tana gida shekarar ta 21 da 2 da 3 da 4 da 5, ba a lissafa ta a matsayin gandamammiyar budurwa. To me yasa suke son a bar 'yan mata haka? Ka haɗa shi da tunanin me yasa duk inda ya mace take addinin musulunci yake sa a sa mata wani a kusa da ita. In za ta yi tafiya ya zama da wani, ta zama a ƙarƙashin wani, ta zama wani ne mai kula da ita. Shine ita mace ba tafiya controlling kanta da kanta ba, sai ta samu wanda zai controlling ta. Amma namiji zai iya controlling kansa da kansa. To amma su kuma sai suke so su lalata mana ɗabi'an mu ta auratayya saboda a kare mana mutuncin mu, a kare mana darajar mu. Suna yin wannan ne dan munanan ɗabi'un su zo su bayyana. Kuma irin wannan sangarcewar da aka yi shine ya haifar mana da wannan homosexuality yanzu, shi ya haifar mana lesbianism yanzu, shi ya haifar mana da zinace-zinace yanzu, shi ya ɗauke wa mata kunya. Yanzu yarinya sai ta zo ta sa hotonta da bidiyonta a social media wai tana neman miji. Dan Allah, a social media ake neman miji? A social media ake neman miji? Amma na tabbatar yau inda za ka hau TikTok ko za ka hau wani abu, ba za ka yi minti 10 ko 15 ba sai ka samu yarinya take tallan kanta cewa wani zo ya aure ta. To wannan haka al'ummar ta koma. Shi sa za ga zinace-zinacen sun yawa, homosexuality ya yi yawa, lesbianism ya yi yawa, har ma yanzu ya zama kamar yadda malin ya faɗa cewa ita zina ɓoye ta ake yi. To amma yanzu har ta kai bayyanawa ma ake. Ba ma bayyanawa ba, Turawa sun daɗe suna agitating cewa lalle a legalizing irin waɗannan ayyukan na luwaɗi da na maɗigo. Suna da wannan ƙoƙarin. Shi sa za ga a Najeriya muna da doka ta Same Sex Marriage Prohibition Act 2014, wanda yara da yawa za a gansu a net suna rubutu suna cewa wannan dokar ta yi violating constitutional right na 'yan Najeriya da aka ce same sex abubuwa haramun ne a Najeriya. Suna ganin wannan haramun ne a Najeriya. To idan mun kalli wannan mahimmancin da aure yake da shi, za mu ga kullum abin da Ƙur'ani yake so mu yi shine mu yi auren. Kuma har Ƙur'anin yana tabbatar mana da mun yi auren za mu samu wasu abubuwa. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Cewa iya daga cikin ayoyi da zaka lura da su tabbatar ma da wahadaniya ta Ubangiji shine da ya halitta muku matanku daga gare ku, sannan dan ku samu me? Dan ku samu nutsuwa, dan ku samu nutsuwa. Ashe in mutum yana neman nutsuwa da tabbatuwa da jin daɗin rayuwa shine yayi aure, shine yayi aure. Sannan Allah ya sanya ƙauna a tsakaninmu da tausayawa. Shi yasa za ga mace ba wani da take tausayawa irin mijinta, matuƙar sun gina wannan auratayya akan soyayya, akan ka'idojin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Za ga za ta tausaya ma, za ta ji da kai sama da yadda take ji da iyayenta. To amma da wannan kiraye-kiraye da addini yayi da kuma yadda ake gina aure a da, ana gina shi ne akan mutunci da daraja da addini. Shi sa malam ya mana ishara zuwa ga auren Fatima. Lokacin da aka za a yi auren Fatima, Sayyidina Ali bai da sadaki, sai da ɗauki silkensa ya je kai Usman ɗan Affan, sannan ya samu kuɗi. Usman ɗan Affan ya ban mai silken. Hatta in shi a duk gabar da suke sahabbai sun faɗi wannan. Sannan ya zo ya samu ya auri Fatima. Kalli yadda aka zauna a gidan Fatima ɗin, ba a cikin wata wadata ba ne da wata walwala, saboda mai an ɗauki auren a matsayin ibada, an ɗauke shi a matsayin a kare kai daga saba ma Allah subhanahu wataala. To amma yanzu abin da ya sa auren yake wahala a gurin samari shine waɗancan Turawa da suke mutane propaganda. Ɗaya kenan. Na biyu, ba mu ɗauke shi a matsayin cewa wannan ibada ba ne, Allah maɗaukin sarki zai ba mu lada, mu gina shi a yadda yake. Idan ana son aure yi nasara, To sai an gina shi akan ka'idar da Allah ya gina shi. Kowa zai kula da gidansa ne gwargwadon tsarin da Allah ya masa, domin Allah ya raba wannan rayuwar. Hadisi cikin Bukhari da Muslim ya tabbatar da kowa tun kana ciki da wata 4 za a rubuta ma arzikinka da ajalinka da aikinka da shaqiyi au sa'idi. Kuma Annabi sallallahu alaihi ya tabbatar da cewa ba wata rai da za ta mutu face sai ta gama cinye arzikinta. Allah ya nasanta a littafin sai ce: "Nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un." Allah ya raba wannan rayuwar. Ko me yasa Allah ya waɗansu da ƙananan arziki, waɗansu da manyan arziki? Dan Allah ya hore wasu, wasu su ringe wasu aiki. Misali, yanzu masallacin nan gashi nan abun wato mai kyan gaske, amma waɗanda suka zo suka yi kwadagon ginin masallacin da ƙawata su ba su ne kuma asalin wanda suka bayar da kuɗin aka zo aka yi wannan aikin ba. Wannan sai Allah ya fifita shi ya ba shi kuɗin, wa'annan kuma aka ɗauko su aiki, liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, su zo su yi wannan aikin su ma don samu abin da za su. Amma ba da dukiyar ake gane wanda yafi ba, ba da kaskancin an zo an yi aikin ake gane wanda yafi. A'a, wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'u. Rahmar Ubangijinka zaka nema, to wannan yafi komai na duniya da ake tarawa. To kaga aure a da ana gina shi ne akan values, akan nagarta da mutunci. Shi yasa auren ya zauna daidai da daidai. Sannan auren wajen gudanar da shi, shi ma ana gudanar da shi ne yadda Allah ya tsara, akan liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. A da za ga wani akwati guda ɗaya zai yi, wani ma a kwalla zai, wani a kumbo zai yi, wani ma sadaki kaɗai zai bayar. Yana daga cikin abin da ya sa samari suke wahala aure shine ƙaryar da aka ƙirƙiro a yanzu. Wanda ya akwati shida, ana ganin wannan ke kin je kin jawo kanki kin auri fakiri. Wanda dai ya kawo 12, to wannan dai da dama dama. Amma wanda zai yi kamar akwati 36, to wannan shine za a fara murna da shi. Shi sa wani uba ya burge ni. Wannan abin ya faru a unguwarmu. Yaro ya je sadaki mai yawan gaske, amma sai ya nemi a ɗaga saboda bai gama gyara gidansa ba. Mahaifinsa ya ce, "To mene wannan kayan bayan ba gama gyara gidanka ba? Ka ɗebe ka je ka siyar, ka gyara mu gidan, ko da inda za ku zauna ne, tun da ka biya sadaki a ɗaura ma aure, ka je ka zauna da matarka." Kuma wannan shine abin da ya faru, suna nan zaune cikin lafiya. Na san mutumin da ya kama wani guri na event center, aka yi biki, suka bayar da naira miliyan 5. Auren ko wata 6 bai bai yanzu auren yaron. To me amfanin wannan kashe-kashen? Kaga idan ka ɗauki da akan values ake aure, za a kalli iyayenka, za a kalle ka. Kai ɗin baka isa ka saki yarinya ba sai da consent na iyayenka. Ba za a baka auren ba sai in iyayenka ne suka nema ma. Amma a auren yanzu, yanzu ga mutane suna tafiya da iyayen ƙarya. Mutum ya tura iyayen ƙarya saboda yana ganin in ya tura iyayensa ma auren ba zai yi ba. Sannan ana gina auren akan ƙarairayin da ba su dace ba. Wai ango ba zai aure ba sai yayi kaya kala 50. Ba zai aure ba sai yayi kaya kala 50. Shi nasa ne wannan, ba na amaryar ba ne. Sannan na ga auren da a kwanan nan uban yarinyar yana ikirarin ya kashe miliyan 10, amma ɗan kuma ya ɗauki ya je ya kai ta gidan haya. Ina ma ka mai taimako haka, ka je irin Bacirawa, irin Rijiyar Zaki.
Ba da lada.
Ka sami gidanka na miliyan 5, miliyan. Amma ni ba na mallam nake ba, kawai Bacirawa ta zo ne.
Ba da lada.
Wannan miliyan 10 da ya kashe, ya sai gida mana na miliyan 6, ya ce na yarinyar nema. Shi angon ya kashe kuɗin da bai bi 500,000 ba ko miliyan 1 a yi auren. Don Allah ba za a zauna cikin karamci da mutunci ba? Wanda a da haka ake yi, a da haka ake yi. Kuma abin da mutane ba su ganewa shine, idan mun gina aure akan mutunci da kan wadatar da Allah ya ɗora mana, in ka kalli masallacin nan gaba ɗaya, farcen susan mu ba iri ɗaya ba ne, ba iri ɗaya ba ne. Wani in zai auren zai iya kashe miliyan 5, amma wani abin da zai iya kashewa shine miliyan 1. Abin da za a duba addininsa da ɗabi'arsa. To idan da za mu yi wannan, mu ɗauke ƙarya a cikin rayuwarmu, abin da duk wannan dogon bayanin da yake nufi shine da ana gina aure akan gaskiya, yanzu kuma ana gina aure akan ƙarya. Sai an kalli kalan motarka, Sai an kalli kalar gidanka, sai an kalli kayan da kake sawa. Na san yarinyar da wani bawan Allah ya zo zai aure ta, yana da mota EOD. Dalilin da ya sa ba za ta aure shi ba shine ita in ta aure shi wacce za ta hau, tunda mota sa ƙwaya ɗaya ce. Da haka tunda EOD gare shi, to idan ya aure ta, ta kuma wace kalar mota za ta ringa hawa? Kaga wannan babu gaskiya a ciki. Kamar yadda na faɗa da akan mutunci ake gina, sai mutum ya kalli, kamar yadda malam ya faɗa, sai mutum ya kalli wani abokinsa ya bashi yarsa, sai ga an zauna cikin mutunci, ya kalli yaronsa ya bashi, ya kalli almajirinsa ya bashi. Wani ma ya san bai isa ya aure yar taka ba, ya san alfarma ka mata kamai, da haka dole zai ringa mutunta wannan alakar, zai ringa mutuntawa. To amma yanzu kai ka san akwai inda ana ce ma ka je aure, ga tilawan Qur'ani, ga digiri, ga hadisi, ga komai da kake buƙata, ga hali na gari, amma rashin abin duniya ya sa kai ma baka isa ka je gidanka ce za ka aura ba, saboda shaidan ya zo ya sa mana son duniya. Shi kuma son duniya abin da yake sa ɗan adam shine ya lalata kansa, ya lalata wanda yake tare da shi, ya lalata duniyarsa, ya lalata lahirarsa. Kamar yadda na faɗa, duniyar nan an tsara ta. Kuma wani abu nake so iyaye su gane, ko ka je neman duniyar, za ka gina a rayuwar akan duniyar, ba fa lalle ba ne ka samu. Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid, thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdura. Allah ce in ma magaggauciyar ke nema duniya, sai ce to duk wanda wannan ce manufarsa, ajjalna lahu fiha ma nasha'u, za mu gaggauta bashi duniyan ne, amma abin da ma ga dama, kuma abin da ma ga dama din ma liman nuridu, sai ga wanda muka so. Ba lalle ba ne dan ku 10 kun tafi neman haram ku samu, uku za su iya samuwa, guda 10 su dawo, wannan an karya mai hannu, wannan an fasa mai kafa, wannan an mai kaza. A taƙaice abin da nake so matasa dai mu ɗauka shine bi wannan. Sannan abu na ƙarshe shine, ko na kusan ƙarshe shine, kamar yadda na faɗa, Allah ya san ba ‘yan yatsun, kamar yadda ‘yan yatsunmu ba ɗaya suke ba, haka matsayinmu a duniyance ba ɗaya ba ne. Kowa da gwargwadon abin da Allah ya bashi. Shi sa Allah ya ce liyunfik zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma ataahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Dan ka gane ba za ka zauna a cikin kunci ba. To mu gina rayuwarmu akan iya abin da muke da shi, kar mu gina rayuwarmu akan ƙarya. Wannan ta jawo mutane suna shiga sana'u da ba su dace ba, suke shiga cikin ayyuka da ba su dace ba, suke tsintar kansu a cikin damuwoyin da bai kamata samu, musamman a irin wannan yanayin da muke ciki, wannan yanayin na tsanani. Wallahi riƙe aure a wannan yanayin to yanayi ne da a gaskiyar magana sai mun nemi taimakon Allah. Bayan mun nemi taimakon Allah, sai mun daidaita rayuwarmu. Na sha ba matasa shawara, matasa su fi dagewa da ɗinka yadi akan shadda.
Sosai malam, da baka lafiya.
Ina gaya ma gaskiya, yadi sai ma shekara 5 kana sawa, amma shadda shekara 1 ne. Abincin gidanka ka ringa kwatantawa, wannan ƙaryar a ci kaza a ci kaza, a'a, a samu daidaito ta abubuwan da za a ringa kawa gida. Ita yarinyar da za ka aura, ka gaya mata gaskiya da gaskiya da matsayinka. Babu wani ƙarya a cikin wannan al'amuran. Auren in za ka yi shi, ka yi shi akan gaskiya da gaskiya. Dan in ba haka ba, za a zo auren bai je ko ina ba, sai a je a rabu. Mun tsinci kanmu a cikin yanayi wanda ba wannan yanayin ba abin da yake a kanmu shine sai komawa ga Allah. Mu tuba zuwa ga Allah, mu koma zuwa ga Allah, mu gyara ayyukanmu, mu gyara halayenmu, mu mutunta junanmu, mu tausaya wa junanmu. Wallahi yanayin da ake ciki zai ba ku mamaki. Yanzu nan dai kafin na fito, na daɗe a Tarauni kafin na ƙara suna. Wani bawan Allah na gani ya mun complain haka. To muna raba wani abinci na miskine, sai na ɗauko wani sai na bashi. Sai ce, "Malam, Allah ya ma albarka, iyayenka Allah sa sa aljanna." Ya ce, "Yau wata na 2 a gidana ba ni da arzikin da zan ci shinkafa da mai da yaji." Ya ce, "Abin da nake shine in sai masara a dafa a gidana ta kowace irin hanya, a ci da daddare, a ci da safe, in yi saura 'yan yaran da za su yin kuka a ba su, da ni da iyalin nawa da kuma yaran da suka riga suka manyanta, Ko dai mutum ya fita waje ya je ya ci, ko kuma dukkanmu da ranar nan sai dai mu haƙura. Kuma wannan ba mutum ɗaya ba ne, mutane da yawa. Auren yana da muhimmanci, amma mu tsakaita rayuwarmu. Walladina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Mu tsaya tsakiya iyanan gurin. Sannan auren mu mai da baibayi da abubuwa guda shida shine nuktata ta ƙarshe. Wajibi ne in za ka yi aure a samu abin da kira mutual understanding tsakanin kai da wannan matar. Ka fahimce ta, ta fahimce ka. Gaya mata gaskiya, ta gaya ma gaskiya. Ta san wa za ta aura, ta san cewa za ta auri Ustaz Ibrahim ne da ke karantarwa a makarantar Sahaba. Yauwa, ba ma'aikacin banki ba ne, ba ɗan kwangila ba ne, ba a singa yake ba. Lalle a samu fahimtar juna tsakanin kai da matarka, wannan zai taimaka. Sannan na daga cikin abin da zai taimaka a aure shine sai ka ce wai sai an samu abin da ake kira tolerance, mara jurewa juna. Ita wacce za ka aura, ko yanzu ko nan gaba, to za ta zo ma da halayen da baka san su ba, kai ma kuma za ta ga halayen ka marasa kyau. Bari in gaya ma, lokacin da mutum matarka in ka auro ta, za ta san komai a kanka. Hatta lokacin da ɗan adam ya fi muni, to sai shine lokacin da yake bacci, to za ta ganka kana bacci. In kana so ga munin mutum, ka je yana bacci, musamman in yana munshari, to za ta ganka a daidai wannan lokacin. Sai ka ce wai sai an samu abin da ke patience, haƙuri. Sai ka yi haƙuri da ita, sai ta yi haƙuri da kai. Sai an samu sacrifice, tadhiya, shine sadaukarwa. Wani abin da ba haƙƙinta ba ne kai mata, ita ma wani abin da ba haƙƙinka ba ne ta ma kai. Suka ce sai an samu abin da ke kira sirri tsakanin miji da mata. Ba duk abin da ya faru ba ne za ki kwashe ki ga iyayenki, ba dukkan abin da ya faru ba ne kuma za ka kwashe ka gaya wa iyayenka ko abokanka. A aure yana buƙatar abubuwa. To da haka abin da nake so da ƙarshe shine wannan auren da za a yi na 'ya'yan malaminmu, muna roƙon Allah maɗaukin sarki sanya albarka a ciki.
Amin.
Allah ya sa aure ne za a yi shi ana cikin murna.
Amin.
Angwayen, Allah maɗaukin sarki ya hore musu yadda za su kula da iyalansu. Su kuma matan, Allah ya sa su zama masu biyayya ne ga mazajensu. Allah ya sa wannan auratayya ta tafi da su har zuwa gidan aljanna. Wanda bai da aure a cikin matasan nan gaba ɗaya, muna roƙon Allah ya hore muku yadda za ku yi aure. Kaji amin ɗin da yawa. Amma ta 'ya'yan malam ba ya amin da yawa ba, amma ta matasa an ce amin za a tsaga masallaci. Masu mata ɗaya kuma dole su ma suna cikin damuwa, Allah ya ƙara musu. Ka san ba mutumin da yake ganin ya fita daga damuwa irin mai mata ɗaya. Sai ya ɗauka ya fita daga damuwa, amma bai san yana ciki ba. To ai ba a gasa a kansa. Mutumin da yake da mata biyu ko uku ko huɗu, duk inda ka je ana tareriyar ka, ana gasa da kai. Ai ba wanda bai san aure sosai ba irin mai mata ɗaya.
Ba da lada.
Da hakan ka ga mai mata ɗaya, ka ɗan ringa tausaya masa. To wanda yake da mata biyu kuma yake neman ta uku, Allah ya bashi. Mai kuma ta ukun yana da guda uku yake neman ta uku, shi ma Allah ya ƙara masa. Wannan daga can farko zuwa ƙarshe, duk wanda yake da gibi, muna roƙon Allah ta'ala ya cike masa wannan gibi ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To mata, ina ba ku haƙuri, kar ku ce barista ya ɓaro muku ruwa, ko ce ya ce a ƙara. A ya faɗi gaskiya ne kawai. Allah ya saka alkhairi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda ne magana a baya, kuma shi mai gayya mai aiki yayi magana cewa za ku ji hikimar kowanne malami, kuma gashi nan muna jin hikimar kowanne malami, ko muna fahimta ko muna ƙara samun ƙaruwa cikin mu. A dunkule, shine Malam Ali, Malam Ali, bismillah, bismillah. A dunkule, in mun fahimci maganar duk waɗannan masu magana guda biyu, shine iyaye musawwaka, matasa masu neman aure su zo da gaskiya, sannan kuma samu abin yi. Idan baka da abin yi, ka samu abin yi kafin ka nemi aure. Kamar yadda malam ya ce, mai ɗaya ya ƙara, mai biyu ya ƙara, mai uku ya ƙara. In baka da abin ƙarawar, baka da abin riƙewa, yi ƙoƙari ka samu abin ƙarawar kafin ka ƙara. Kai kuma da baka da auren kake so kai auren da maza cewa yi man sada minkumul ba'ata, sai ce fal yatazawwaj.
Kaga shine ka'ida na farko, ba za ka yi aure ba sai ka samu wannan alba'a din, wata shine sana'a. Malam ya magana ce a da Annabi sallallahu alaihi wasallama baya ba da aure ga marar yin komi. Duk wanda za a bashi aure, wata ana da yaƙinin cewa iya da sana'ar da zai yi. Saboda haka ba a so kai aure ba za ka yi riƙe ta ba, ka zo da kai da ita ku zama to abin tausayi, kuna roƙo cikin mutane. Wannan cin al'ada ta musulunci haramun ne. Ko kuma iyaye a sawwaka wannan nauye-nauye da ake ɗora wa mutane suke gagara yin auren nan, ya kamata a ce a sawwaka. Duk da cewa dai yanzu yanayi da zamani iya nuna wa mutane hanyoyi, kuma kowa iya komawa iya gyara ma kansa zama. Allah Ubangiji ya sa mu gyara zaman mu, kuma Allah Ubangiji ya sa mu fuskanci abin da malama suke gana mai aiki da shi. Malami na gaba da zai yi jawabi shine Sheikh Ali Yunus. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa mu ji abin da za mu amfana, ya sa albarka cikin abin da zai faɗa. Za mu ba shi minti 10, sai a yi haƙuri saboda lokaci.
Allah ya ba da lada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
A hakikanin gaskiya malamai sun yi dukkan bayanin da ya kamata a yi dangane da kwaɗaitarwa akan aure, a muhimmancinsa aslan tun farko, da kuma yadda addinin musulunci ya kwaɗaitar akan yin aure, da kuma al'amura muhimmai da aka ambata, musamman al'adu kyawawa wanda addinin musulunci ya ja hankali wajen kulawa da su don aure ya inganta a zauna lafiya. To gaskiya kusan duk abin da ya kamata a faɗa sun faɗa. Abu ɗaya da nake so in ja hankali a kai, idan an duba maudu'in an yi bayani akan wato ƙalubale na tattalin arziki ga ma'aurata. Ina ga 'yan uwa shine kaɗai ba su ɗan yi tsokaci a kai ba. To yanayi da ake rayuwa a ciki ta yau, yanayi na tattalin arziki, al'amura sun yi kunci, watakila yana daga cikin abubuwan da yake ƙalubale ga ma'aurata. Duk wanda aka yi magana, musamman Malam Dr. Abdulkadir ya yi ishara zuwa ga cewa an ce a ƙara. To yanzu mai ɗaya fama yake da yadda za a kula da ɗayar, haka mai biyu haka. Kaga yanzu batun ƙari magana ce tukuna, sai an ɗora a ma'auni tukuna na yanayi. To hakikanin gaskiya abin da ya kamata mu ja hankali a kai shine at-tasarruf ar-rashid, kyautata mu'amala ko kuma gudanar da zamantakewa akan ƙa'ida da tsari mai kyau, wanda insha Allahu ta'ala zai ba da dama iyalai su zauna lafiya. Kuma duk da cewa al'amura suna da wahala, amma za a iya tsallakewa insha Allahu ta'ala, domin Allah ya yi mana alkawari: inna ma'al usri yusra, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. In Allah ya yarda, wannan wahala muna sa rai Allah zai ɗauke ta nan kusa bi iznillah. To amma yayin da mutum ya samu kansa a irin wannan yanayi, ya kamata da shi mijin da ita matar kowa yana da wato rawar da zai taka wajen inganta zamantakewa. Domin mafi yawan abin da yake kawo matsaloli a yau shine ƙarancin abin hannu a wajen shi mai gida, da kuma rashin tasarrufi, rashin mu'amala mai kyau na ita matar game da abin da ya samo ya kawo gida. Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora nauyin kulawa da iyali akan miji, kamar yadda malam ya karanta mana aya: liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Kaga kenan in Allah ya yalwata maka, ka yalwata wa iyalanka. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataq'uda. Kaga kenan abubuwa biyu aka ambata. Kar ya zamo makalallen hannu gare ka, baka saka wa iyalanka, wannan abin zargi ne. Kuma kar ka zamo wanda yake almubazzaranci, zai zaka saki hannun ba tare da aunawa ba, har kuma ya zama an samu almubazzaranci. Dole a kula da waɗannan. Kaga Qur'ani ya nuna mana shi miji ya kamata ya tasarrufi a gida, shine wajen kulawa da iyali. In Allah ya yalwata maka, ka yalwata wa gidanka, wannan abu ne mai kyau. Ɗabi'ar wasu mutane da Allah ya musu yalwa amma suke kuntata hannayensu, wannan abu ne ba mai kyau ba, baya daga cikin tarbiyya ta addini. Qur'ani bai koya mana haka ba. Dan kasuwa ne kai, Ma'aikaci ne, alhamdulillah, albashinka ba laifi, amma sai ka riƙa lissafi, wato lissafin da zaka ga wani kamar hankali ma ba zai ɗauka ba, domin kana lissafa ledan magi an ce guda 100 ne, saboda haka guda nawa ya kamata a yi amfani da shi. Wannan ba aikinka ba ne, aikin mata gida ce, ita za ta faɗi me ake buƙata. Kai me yasa ka na cewa sai ka lissafa magi? Daga nan za ka gane kana da matsala wallahi. Har in ka sai ka ƙididdige abin da za ka bayar, to akwai matsala. Ita za ka tambayi shawararta, me kike gani zai yalwace mu ba tare da israfi ba? Amma kai waye, ba ilimin ka ba ne ka ce za ka ƙididdige magi leda ɗaya adadi kaza, wannan ba daidai ba ne. Ka zama kenan hannunka maghlulatan ila unuqi, ba ka yalwata iyali, ba daidai ba ne. Kana lissafin ledar abin nan spaghetti kwana nawa za ta yi, wannan ba aikinka ba ne. Nemi shawara na mai matar gida. Sannan kuma kar ka zama mai almubazzaranci. Ita kuma Allah ta'ala ya ɗora mata nauyin kyautata mu'amala a cikin gida, domin manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ula an ra'iyatiha. Ita ma tana da nata nauyin. A wani hadisi ko a wata riwaya yake cewa an mali zawjiha wa baitihi ko wa waladihi, kula da gidan. In an ce gida, akwai dukiya a gidan, akwai 'ya'ya a gidan, wannan nauyin matar gida ce. To dole a yanayi da muke ciki, waɗanda za su yi aure ya zamo ana yi musu wannan tarbiyya ɗin ta me, ta at-tasarruf ar-rashid, yaya mu'amalar da mai gida zai yi da iyalansa wajen kyautata mu'amala, tunda Qur'ani ya ce in kana da yalwa ka yalwata, li yunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, amma wanda yake arzikin bayawa shi ma ya ciyar daga abin da Allah ya bashi. To wannan abu ne mai kyau da ya kamata a riƙa koyar da ma'aurata ko a riƙa nusar da su. Shi matashi da zai aure a nuna masa cewa gwargwadon halin da Allah ya baka ka kyautata wa iyalanka, domin haka Allah ya ce. Domin ka'ida aure da Allah ya ba mu cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf. Shi kalmar ma'ruf kalma ce komai yana iya shiga ciki in dai sunansa kyautatawa. In ta aka ce ma'ruf, duk abin da ka sani na kyautata ya shiga cikin wa ashiruhunna bil ma'ruf. Kenan kaga ma'rufin nan yana daga wato kamar ya an yi ishara waccan ayar da aka ce ka ciyar daga abin da Allah ya baka, to da ma'arufi in kana da yalwa yi abin da ya kamata ka faranta wa iyalanka. Idan abin kankani ne shi ma dai yi abin da zaka iya, kar ka wuce iyawarka, amma ka kyautata. Ke kuma matar gida, akwai amanar da Allah zai tambaye ki, shine na kula da gidan ba tare da almubazzaranci ba, ba tare da wato ɗora nauyi akan mai gida ba. In aka kula da waɗannan, musamman a yanayi na yau, to za a zauna lafiya, domin shi mai gida zai ji daɗi yana da matar da take kula masa da yanayi, ba za ta ɗora masa abin da zai shiga wahala ba. Ita kuma tana farin ciki cewa mai gidanta duk da cewa bayi da hali mai yawa, amma yana iya ƙoƙarinsa, to sai ga kowa yana jin daɗin zama. Sannan waɗanda suke ba wai yanzu za a yi auren ba, to ya kamata su ma a wannan yanayi a kalli wato hali na tattalin arziki, kowa ya saita sahunsa a wannan yanayi da ake ciki. Ya zamo mai gida ya zauna da iyalansa, su yi nazari, su tattauna game da yadda za a gudanar da harkar a cikin gida, tattalin arzikin gida ta hanya mai kyau, ta hanyar da kowa zai taimaka. Mun san yanzu misali in aka ce gas za a riƙa siya 12 kg nawa ne, to ya kamata ta yi tunanin cewa a ƙara da gawayi, misali ya nake bayarwa, yadda za a tattala wannan gas ɗin ya kai wannan adadin kwanakin da mai gida yake ɗaukan albashi. In ko ɗan kasuwa ne dama bai da matsala, lissafi ne na ƙarfin kasuwarsa, ya ce to ga halin da nake ciki, ga irin yadda kasuwa take, to a zauna a tattauna. Wannan matsala ce da ya kamata a ce malamai sun ɗan yi ishara a kai. Wata ɗabi'a tamu, al'adar Bahaushe, na cewa kai ba za ka zauna da ita matar gida ka ce zo mu zauna, kin ga al'amari yadda yake ba, me kike gani? A ba zai wannan ba. Saboda kawai zuwa zai iya gaya mata cewa to fa ba zan iya sayan abin nan keji abin nan 12 ba yanzu, kawai shida zan iya saye, saboda haka san yadda zaki. A ba haka ake yi ba mai gida. Wannan abu ne da ya kamata shi ma a yi tsokaci a kai, cewa mu buɗe ƙofa ta fahimtar juna tsakaninmu da iyalanmu, shi ma yana kyautata zamantakewa kuma yana ƙara fahimtar juna. Mana addu'a wannan aure da za a yi, Allah ya sanya albarka, Allah ya ba da zaman lafiya, kamar yadda malam ya addu'a. Allah ta'ala duk wanda yake da niyyar aure Allah kai masa buɗi. Dama kuma alƙawarin Allah ne. Annabi ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce, mutane uku wanda Allah ya alƙawari ya lamunce zai taimaka musu. Akwai wanda yake da niyyar aure, To Allah zai taimake shi. Allah Ta'ala ya taimaka wa waɗannan masu niyya, Allah ya ba su iko. Kuma Allah Ta'ala, hali da muke ciki a wannan ƙasa da sauran ƙasashe na musulmi na kunci, Allah ya yaye mana, ya buɗe mana ƙofa ta albarka da yalwa. Allah Ta'ala ya saka malamai da alkhairi. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kasancewar lokaci ya tafi, sannan kuma ita gonar wuta da muke aiki da ta ce sola ce, kuma za ga lokaci kusan kaɗan za ta mutu, in ji kuma akwai ɗan matsala kaɗan. Su nake kallon ba don muna so ba, saboda lokaci, su nake kallon zan kira da Professor Abdulkadir Ismail ya ɗan yi magana minti 5 kan abin da aka yi, ko ƙasa da minti 5, a kira sallah mu tada sallah, saboda lokacin ba zai ba mu ba. Muna cikin wata ba mu sa ba za ta yanke. Yanzu na saka a rarrage wutar saboda lokacin. Prof, bismillah. Allah, sauran malama da na so a ce duk sun faɗi wani abu a nan gurin, amma lokaci ba zai ba da lokacin ba, sai dai mai haƙuri. Sai ka ɗan yi sum up within minti 2 ko 3, malam.
Ya in ka kuma surutu zan yi. طيب. بسم الله، الحمد لله، salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba ni a cikin wanda za su yi magana, amma tun da an ce in yi magana, saboda haka zan faɗi abubuwa, wato bambancin neman wato jiya da yau. Bari in faɗe su a gurguje, waɗansu abubuwa 'yan kaɗan. Neman aure a da da yanzu abu ɗaya ne, sai dai da bambanci. Manufa, a da waɗanda suke gogaggu ne, sanannu, sun ƙware a fannin neman aure da wadda ta dace da kai, su suke nema maka aure. Sai su ce je ka nemi 'yar gidan wance, je ka nemi 'yar gidan wane, haka sai a yi auren. A yanzu ma duk wanda yake yin aure a yanzu, shi ma zaɓa masa ake. To sai dai zaɓen wannan lokacin zaɓe ne na bara gurbi wanda suke. Barin gaya muku cewa yawanci samarin da suke yin aure ba zaɓin kansu ba ne, zaɓin waɗansu ne. Ko dai zamanto za a zaɓa musu ne ta hanyar abubuwan da ake yayi. Yanzu in mutum ya ga mace, saurayi ya ga mace ta cika ƙiba da yawa, tana kasuwa? Ku faɗa min gaskiya mana. Faɗa min gaskiya mana. Ba ta yin kasuwa. Dalili, saboda yanzu 'yan fashion designers ba a ɗauko lukuta a ce ta zo ta sa kaya ta wuce ta yi waɗannan abubuwan. Saboda haka ku kuma samari, abinda kuke kallo, abinda ake yayi kenan. Saboda haka wadda take wata siririya kamar za ta tsinke daga tsakiya, kamar waye, saboda haka irin wannan ita take fita. Saboda haka ba wai kar ku yi tunanin ku kuke zaɓa da kanku, abinda ake zaɓa muku ne. Domin a 'yan shekarun baya nakan ba da wannan misalin, lokacin da masu ƙibar suke da abin nan, har zuwa ake a sha magani sha ki fashe domin ya zamanto yayinsu ake. Saboda haka yanzu yayi kuke bi, ko ta zamanto fara, ko kuma ta zamanto doguwa, ko ta zamanto kaza, ko ta zamanto kaza. Babu wani abu wanda yake tabbatacce a cikin abubuwa, sabanin na da iyaye ne za su gani saboda gogewar da babanka ya shekara 30 da yin aure ko ya shekara 20 da yin aure, ya san abin da ya kamata ka nema, sai ya baka, sai a zauna lafiya. Shi yasa yanzu bayan an yi zaɓin sai auren sai ya tsinke. Abu na farko kenan. Abu na biyu wanda bambancin na da da na yanzu, a da abinda malaman fiƙihu suke faɗa ne, annikahu mabniyun alal mukarama. Aure ana gina shi ne a bisa karamci da mutunci da ya sanin ya kamata, wanda malamai sun yi muku ishara a kai. Na so in bayyana yadda bambancin yake yanzu ne. Amma yanzu aure da ake yi mabniyun ne ala ta'aqudiyya, manufa wato yarjejeniya ne, contract ne, contractual wato abu ne. Shi yasa har tarifin aure a yanzu idan zaka ji sun ce maka, za su ce maka contract ne. Abinda ake nufi, ga sharaɗi na, ga sharaɗi na, ga sharaɗi na, kai ma ga sharaɗi na, ga sharaɗi na, ga sharaɗi na. A gidajen rediyo da programs da yawa, me aka fi ƙoƙarin a bayyana? Me haƙƙina a kansa, me haƙƙinsa a kaina, ko ba haka ba ne?
A da ba haƙƙi ba ne yake tsayar da aure, mukarama ce. Domin haƙƙi a kan miji ya ci da matarsa, ko ba haka ba ne? Ba haƙƙi ba ne? Amma Nana Khadija ta ba wa manzan Allah kuma ba taɓa goranta masa ba. Amma yadda yake an gina ne a kan ta'akudiyya, contract ne, har ɗa ma za a iya cewa to 'ya'yanka da na kula maka, eh, gida ya zama nawa saboda na yi maka wahala, na haifa maka 'ya'ya biyar, gida ya zama to nawa, saboda ana tunanin contract ne, ba wai mukarama ba ne. To ya kamata mutum ya sani kan cewa idan zai gina aurensa akan contract ba mukarama ba, ba inda za a tafi, za a zo auren zai tsinke. Abu na ƙarshe da zan fara da jezan da ban so aka ban lokaci ba, iyaye a da su suke riƙe gidan aure, iyaye a yanzu su suke ruguza gidan aure. Da iyaye za su ce, in uwa ce za ta ce wa ƙanwar wanda aka aurar, je ki gidan su wance, ga ɗan ta ɗan ƙulla abin nan daddawa, ta ƙulla lalle, ta ƙulla wataƙila kuka da waye, je ki kai wasu wance ki ce ana gaishe su. Ma'anar wannan shine ƙananan abubuwa wanda iyayenmu mu da muka taso ba sa tambayar iyayenmu maza, kamar misali gishiri, kamar misali wataƙila ashana ko waye. Amma yanzu in ashana ta siya ta dawo, wallahi an sai ashana da ₦100. Shi yasa na ce bari rubuta in ka zo don kasancewa an siya. Amma iyayen da ba sa yadda, iyaye mazan da matan ba sa yadda a tambaya, sai zamanto sun yi. Iyayen yanzu kuwa idan ta dawo gida ma sai a ce to me yake miki? To in dai haka ne ai gara ma yi zaman ki a gida sai ya zo. Amma da sai a ce koma zan turo miki, in wani abu ke buƙata koma zan turo miki. To waɗannan bambance-bambancen su suka janyo aure ya zamanto a wannan zamanin yana saurin ɓallewa ɓal, sabanin a da kuma sai zauna har sai mutunci ya kai. Zan ba da labarin wani ɗaya daga cikin abokinmu, yana bayani yana cewa akwai yarsa da aka aurar da ita, almajirin gidansu ne, mahaifinsa ya ɗauki ‘yarsa ya bashi. To bayan an yi waɗansu abubuwa aka samu saɓani, bayan sun shekara da yawa, sai uban ya ce kaga ka kwantar da hankalinka, idan ya zamanto ba ta yi maka abin da ya kamata ko kuma an samu saɓani, babu wani abu, tunda alaƙar almajirci ne tsakanin ni da kai, ka iya sawwaƙe mata. Sai ce Allah ya kiyaye, ya ce ko dai ni in mutu in barta ko kuma ita ta mutu, amma saki tsakaninmu Allah ya kiyaye, duk abin da ta yi zan iya shanyewa a cikin waɗannan abubuwan. Kuma haka suka yi har Allah subhanahu wata'ala ya karɓi. Daga baya abubuwa suka gyaru, saboda wani lokaci idan mutum yana saurayi ɗan shekara 20 har ya shekara 40 ba lallai ya gane yadda al'amarin yake ba. Bayan shekara 20 daga nan ne wani lokaci idansa sai ya fara buɗewa, ya fara gane yadda al'amuran suke. Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka a cikin wannan auren. Wato babban abin da nake faɗa malam shine aurar da yarinya ɗaya a wannan zamanin ba ƙaramin ɗaukar dala da gammo ba ne, amma malam ya ɗau mutum biyar a cikin waɗannan abubuwan. Wallahi ya kamata duk wanda ya je gida ya mar addu'a ta musamman, domin idan da kana da 'ya'ya mata, wallahi da ka san abin da ake ciki. Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙara ma arziki, Allah subhanahu wataala ya zaunar da su lafiya.
Ba da lada.
Addu'a ba sai an gida da nan za a fara yi ko gashi na fara. Muna addu'a mana Allah Ubangiji ya ba da alkhairi ya ƙara buɗawa. A taƙaice dama da ni akwai Dr. Umar Ibrahim Indabawa, daga hagu da ni daga can gefe kuma akwai Professor Mu'azzam Suleiman Khalid, wanda duk tasu kowanne nasa idan na bashi guri a wannan gurin za mu ji abubuwa da yawa. Allah sai su yi haƙuri, zan ba su koda minti biyu su isar da abin da za su isar, sannan kafin nan a kira sallah mai sallah. Zan fara daga hannu na dama, shi Dr. Umar Ibrahim Indabawa ya ce abin da zai ce kafin da koma can shi kuma can. Sai ku yi mana addu'a ita wannan wuta ta sola, Allah abin da ke ta har ƙarshen lokaci.
Eh, za ta kai insha Allah.
Allah ya ji kan dakta, ba da lada.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gaskiya malamai, Allah ya saka musu da alkhairi, duk bayanan da ya kamata su yi sun gabatar. To amma wannan guri ne da lokaci mai albarka wanda ba karaman karramawa ba ce a ce an ji sautinka koya yake a wannan guri wanda muka taru don ba da wannan lakca da kuma taya malaminmu wato murna da fatan alkhairi saboda wannan gagarumin al'amari da za a gabatar. Ɗan abin da zan ƙara dangane da maganganun da aka yi shine wato wancan kiran da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ga gungun matasa, ya ma'ashara shabab, ya ku gungun matasa. Alhamdulillah, kuma in aka duba a wurin nan, mafiya yawan waɗanda suke wurin nan duk yawancinsu ‘yan uwana ne matasa. Saboda haka yana da kyau mu gane cewa shi abubuwan duk da malamai suka faɗa dangane da abubuwa da yanzu suke kawo tarnaƙi a aure, shine akwai wani ƙarin guda ɗaya, shine maƙiyanmu, maƙiyan addinin Musulunci suna adawa da wannan auren. Hankalinsu yana tashi a zo masallaci a ce akwai ɗaurin aure 11, za a ɗaura aure guda 20, za a yi kaza. Suna ganin cewa wannan tarnaki ne wajen cimma burinsu na yaɗa zinace-zinace a tsakanin wannan al'umma ɗin. Shi yasa yana daga cikin tabbatar da wannan manufar tasu kuntata wa mutane a harkar tattalin arziki. Muna ji, muna gani, muna sani cewa da yawa daga cikin manufofi da tsare-tsare da hukumomi suke kawo a wannan ƙasa ba raɗin kansu ba ne, ba abin da su suke so su yi wa al'ummar su ba ne. A'a, wasu gurare ne ko wasu mutane ne suke tursasa su a janye tallafi a man fetur, a janye tallafi a ilimi, a janye tallafi a kaza, a tsananta kaza, saboda wannan zai hana matasa su ringa tunanin ma bari su yi aure. Shi yasa za ga da yawa yanzu ana ta faɗa wanda suke da niyyar aure ba su ɗan dakata.
Ba da lada.
Ka gani, saboda me? Saboda halin da ake ciki. Kuma kullum suna ƙoƙarin su cusa mummunan fahimta ma dangane da maganar aure ɗin. Shi sa su zo su ce wannan, su ce auren wuri, kai baka ma kai aure ba, kai bayan duk muna ji lokacin da Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, aka yi mata aure. A ƙarshe wani labari da aka bayar cewa wata yarinya an kai ta asibiti, tana da ciki, tana naƙuda. Likitoci suka fito suka ganta, yarinya shekara 12, shekara 13, hankalinsu ya tashi, suka fara zage-zage, ana turanci kala-kala, inhumanity, kaza kaza, bastard, wa suka yi ta zage-zage. Sun ƙi barin iyayenta ma su yi magana. Suka ce wai ina ma wannan mijin wannan yarinya ne mara tausayi, mara jin kai, 'yan wannan yarinya aure ta yi mata ciki. Shine iyayen lokacin suka yi magana, suka ce to ai ba ta da miji, ciki ne aka yi mata, ba mu san waye mata ba ma. Wai kuma sai suka, ah, sorry, sorry, sorry,
Ba da lada.
So sorry, ah, za mu taimaka miki. Saboda me? Saboda zinar wuri aka yi. Saboda haka ita abin a tarairayi yarinya ce, a tausasa mata. Amma da auren wuri ne da suke zata da farko, suna ganin cewa wannan wani abu ne wanda yake za a wato an ci mutuncin yarinya, an keta alfarmarta, an yi kaza. Saboda haka matasa, wanda duk ya sami dama ta yin aure, ya yi aure. In yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Wannan alkawari ne daga Allah madaukakin sarki. Wallahi in dai ka kyautata niyyanka, kana da abin da za ka bayar kai na sadaki, kana da sana'anka, idan ka yi aure Allah madaukakin sarki zai wadata ka. Ai ko masana tattalin arziki sun tabbatar da cewa ɗaya daga cikin dirako na ci gaban tattalin arziki shine productivity, ya zama mutane suna aiki, suna ƙwazo. To me zai sa ka kai ƙwazo idan baka da wanda zaka ciyar? In ka je ka sami abin da zaka ciyar, ka ci da safe, ba sai kai kwance ka ba. Amma kana da mata, kana da bani babu, waɗanda za su zo da safe da ludayi da kofi suna kwankwasa maka, suna tashin ka daga bacci. Dole ka tashi kai aiki, ka nemi abin da zaka kula da wannan yaron. Wannan kuma shi ke Tura tattalin arziki gaba. Lallai wato aure ɗin nan da ake yi a al'ummar mu, alhamdulillah, wani abu ne da yake bakanta musu, ba sa son wannan, suna so ya zama mutane sun zauna sun zama irin su, ko kuma a ce kamar yadda aka gani cewa wani ya yi aure yanzu amma da 'ya'ya biyu, ga 'ya'ya biyunsa, wai wannan 'ya'yan an same su ne an haife su, sannan yanzu kuma bayan shekaru aka zo aka yi aure. Irin abin da suke so suna gani a cikin al'ummar mu kenan. Allah ya kiyaye, insha Allah kuma ba za su ga wannan wato ainihin abin da suke so su gani ba. 'Ya'ya da aure da 'ya'ya duk gaba ɗaya, kowa malam ya karanta mana hadisi cewa kowa da arzikinsa, kuma Allah ta ce aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa'a. Wani da yake zuwa gidan kaninsa yana karɓo abinci, tun da yana ɓoye kwanan a cikin leda, ya je gidan kaninsa ne ya aure, ya je ya ce masa, kai a wannan lokacin za ka yi aure? Ya ce to Allah za mu yi aure haka nan. Sai ya zama shi kuma gidansa yake zuwa ya karɓo abincin dare, tun yana ɓoye abincin roban a cikin leda, har ya zo yana fito da ya je ya mika matar kaninsa ta bugo ta zubo masa abinci, ya zo kuma ya ci. To ka gani wannan Allah madaukakin sarki ya buɗawa shi wannan yaro ɗin kaninsa saboda auren da ya kuma alkawari ne na Ubangiji madaukakin sarki. Waɗannan wato amare da angwaye, Allah ta'ala ya sanya musu albarka a cikin aurensu. Ɗazu da yake cewa duk yanda aka kawo misalai wanda da ake yi, mutanen da suke yi wajen aure, a cikin waɗannan da za a yi auren nan malam ya yi wannan. To ai wannan ba abin mamaki ba ne. To ba aka ce mutanen da ba, da shi malam mutanen yanzu ne. Wallahi wata kalma da ya taba faɗa ta Hausa da na je na tambayi wata kakata, na ce me ma'anar kaza, ta ce lokacin da muna 'yan mata ana cewa kaza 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 kaza. Allah ta'ala ya sanya musu albarka. Allah sanya albarka. Ana cin abin da
Da mun bar malam, ashe da mun bar abubuwa masu yawa na hikima da kuma abin da ya faɗa. Malam ya tsokalo wata magana wanda yake ƙalubale ce gare mu gaba ke da kuma musamman kuma matasan mu. Ita wannan ƙasa tamu, abubuwa da yawa da yake gudana ba yana gudana ne gwargwadon yadda ƙasar take so ba. Akwai wanda suke da manufa a waje, wayannan manufofin nasu suke zuwa suke ta yawa cikin wannan ƙasa tamu. Su da ƙalubale ne gare ku ku matasa, ba don komai ba saboda haka ku yi ƙoƙari ku yi hankali da rayuwarku, ku yi hankali da lokacinku, kuma rayuwarku kuma lokacinku. Kada ku so a sa ku cikin abubuwan da za a yi ta ƙarar da mu, don abin da suke kullum faɗa shine mun yi yawa, musamman mu mutanen arewacin Najeriya, musamman mu masu cewa Allahu Akbar, mai sallah, mai kaza, kullum cewa ake min yawa, ne ma ake ta ina za a rage mu. Saboda haka ake zuwa mana da abubuwa daban-daban cewar aure ba sai an yi ba, a zo da wannan doka, a zo da wancan, a zo da wancan. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku samu abin yi, a je a nemi aure, a rage abubuwan da ba daidai ba, sai al'umma ta yi kyau kuma zuriya ta yi kyau. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Yanzu za mu ji abin da shi kuma Profesa Mu'azzam Suleiman Khalid, mu ji abin da zai faɗa. Muna fata Allah Ubangiji ya sa mu dace da abin da zai faɗa. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ƙara lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Abinda zan faɗa gaskiya duk ƴan uwa su riga sun faɗa. Abu guda biyu ne kawai. Ɗaya, da akwai wani bawan Allah da yake a can wajen Madabo, duk sanda aka ɗaura aure aka bar shi addu'a sai ce to Allah ya azurta su da kuti da libasi da masarufi bila mushaqqatin wala ta'abin. To su ma nan ne musu fatan haka da mu gaba ɗaya, shi kuma Allah ya ji kansa tun da ya riga ya rasu.
Sai ka fassara mana.
Na'am, tana cewa Allah ya azurta su da me? Ci da sha da tufa da abin da za su buƙata su batar yau da gobe ba tare da wahala ko kai ruwa rana ba. Shikenan, me ake nema a rayuwar? Shine wannan. Abu na biyu shine, dan Allah tambaya zan yi, bayanan nan da malamai suka yi, dan Allah da a ringa yawaita yin bayanan nan sa'i da lokaci ana yi, da a sa wata tsohuwar tsiya a talabijin ko a rediyo ko a ce za a yi doka, dan Allah menene zai gyara mana zamantakewa aurenmu? To saboda haka wa'annan akwai abubuwan da ba doka ce take maganin su ba, nuna wa mutum ake ga abin da zai, ga abin da Allah ke so, ga abin da Allah bai yadda ba. Saboda haka wa'annan kusan cewa duk wa'annan dokokin ba wani abu suke buƙata ba illa abu guda biyu ko uku muhimmai: a sa mata su kangare mazansu, a hana yin aure, An gane ko? Sannan kuma a yi ƙoƙarin cewa lallai lallai sai mun yadda cewar ƙarni na 21 yanzu ba ƙarni na bakwai ba ne. Wai abin nufi mu yanzu ba lokacin manzan Allah ba ne, wal iyazu billah. Dan haka kada ma wani ya kawo mana maganar lokacin manzan Allah an yi kaza, an yi kaza. Wannan shine abin da ake so a cimma. Dan haka mu zama mu tara hankalinmu, mu yi ta addu'a. Wannan yunkuri da ake ko daga ina ne kowa yake yi na cewar wai a samar da wasu dokoki, ai kaza, ai kaza, Allah ya barar da shi a ko ina. Kada Allah ya sa wannan buƙata ta biya dan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara lafiyar zaman lafiya. Rintsi da ake ciki, Allah ka sani, Allah ka sani, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka sani, Allah ka mana ɗauki. Masu mulki muna gaya musu, babu wani mai hankali da zai ce abin da ake ciki bai kai a zanga-zanga ba. Amma abin nufi tsoron me zai zo bayan zanga-zanga shi ne yasa ake wannan abubuwan. Saboda haka su ji tsoron Allah, su san kuma cewar in ba su yi abin da Allah ya ce ba su sauke nauyin da yake kansu ba, sanda Allah zai mana maganinsu babu da wanda zai shawara. Saboda haka muna roƙon Allah ya yi mana magani, Allah ya yi mana magani duk wata fitina, Allah ya ije mana ita. Ƴan uwanmu da suke ƙasashen duniya, Gaza, Sudan, India, China da nan kuma gida garuruwanmu gaba ɗaya, Allah ka musu ɗauki ya rabbal alamin. Allah kowa abin da ya rasa, Allah ka masa da mafi alkhairi. Wannan gari kuma Allah ƙara masa albarka da wadata da kwanciyar hankali. Allah duk wani fitinanne kowaye shi ko mai matsayinsa, Allah ka mana maganarsa dan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam an ce a yi mar addu'a, amma ni abin da nake gani, addu'a da ma an riga an fara yi, amma a taya shi godewa Allah, saboda Allah shi ya yi mana a yanzu. Balillahu ya munnu alaikum. Allah kana da 'ya'ya guda biyar, Allah ya baka damar kai musu aure, to nauyin Allah ya ƙara hawa kanka, kuma mu ma gaba ɗaya ya hau kanmu. Da haka Allah mun gode ma, falakal hamdu wa lakal shukur. Allah mun gode maka, la nuhsi thana'an alaika anta kama athnayta ala nafsik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba da lada.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To kun ga ko yanzu za mu iya gane cewar malinta wata aba ce wanda ba a kasuwa ake sayanta ba. Malinta wani rawani ne wanda ba wanda yake naɗa ma wani ba. Malinta ita ce shugabanci take jagoran dukkan al'umma a duniya. Shi ya saka manzon Allah sallama yake cewa al ulama warasatul anbiya, masu hawa kujerar annabawa su ne malama. Yanzu ku ji duk abin da malaman nan suke faɗa. Sun faɗi wani abu wanda zai cutar da kai? Duk abin da suka faɗa zai amfanar da mu daga nan har illa ma sha Allah. Saboda haka sai mu kalubalanci waɗanda suke so su haɗa mu da malama. Ba masoyanmu ba ne ba, ba kuma abokan za mu ji magana su ba ne ba. Mu yadda tun farkon duniya malinta da take jagorar duniya. In ka duba duk masarautun ƙasar Hausa kafin wannan lokaci, za ka samu akwai sarauta ta wali, akwai sarauta ta kaza. To duk wa'annan sarautun sarautu ne wanda sarki ba wanda yake jin maganar su, inda an zo maganar fatawa wa'annan ake miƙawa. Da Allah mu duba girman malamai, mu yadda babu wanda ya fi su, kuma kada mu yadda da wata propaganda da za a zo mana ta cewar mu daina kallon girman malamai. Daga an sanya mana wannan mun yadda, to ina tabbatar mana da cewar dukkan tsari an ruguza shi, sai dai kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gurguje malam zai rufe mana da godiya minti 2, a kira sallah mai sallah, sannan kuma ya mana addu'a. Allah Ubangiji ya sa duk wanda ya zo nan gurin ya koma gidansa lafiya. Dukkan fitina ta rayuwa Allah raba mu da ita, dukkan alkhairi na rayuwa Allah Ubangiji ya kawo mana shi. Abin da ya fi ƙarfin mu Allah Ubangiji ka fi ƙarfin sa, Allah ka taimake mu a kayan sa. Wanda suke so su yi mana shigege daga gida ko wajen gida don su ruguza al'adar mu da addinin mu da mutuncin mu da mutuncin malumin mu da shugabannin mu, Allah Ubangiji ka yi mana maganin su. Su kuma shugabanni waɗanda suke kan ba daidai ba, Allah Ubangiji ka taimake mu su koma kayan daidai. Mu kuma da muke kan ba daidai ba, mu din ma talakawa, Allah ka taimake kuma mu kon gyarawa. Malam bismillah, minti 5 sai minti 2 ko 3 sai mu addu'a mu shiga sallah.
To aini ban san ma me zan ce ba. Yani
Ba da lada.
Yani farahun wanda ba a misaltawa gaskiyar magana. Kuma Imam Tirmidhi ya fi da hadisi mai lamba 1955, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, hadisin muhassan: man lam yashkurin nasa lam yashkurillah. A wannan lafazin Ko man la yashkurun nasa la yashkurullah. Allah ya gode muku. Malamanmu, iyayenmu, jagororinmu, wato kun yi abin da dama haka ke tsammani ku yi. Allah ya gode muku, ya saka muku alkhairi. Ƴan uwana ɗalibai da kuka zo wannan wuri mai albarka, Allah ya saka mu kowa da alkhairi, da mazanmu da matanmu. Wato dodorido dodon maza ba na mata ba. Ku da kuke zuwa kuna boko, wasunku ana cewa da ku avoid early marriage, tajannabun nikah al-mubakkir ko mubakkir. To mukan wato ma'ana ku nisanci aure da wuri. To me yasa ba ku cewa avoid early fornication kuma? To ku nisanci zina da wuri. Sai ka iske ana yada condom ta fuskoki da yawa, ana tallata zinan saboda adadinku ne, wai kun yawa da yawa. Ko wannan hayaniya ta LGBTQIA, ai manufar rage mutane ne. Saboda in aka ce namiji da namiji, to ai ba su haihuwa, ai mace da babu haihuwa, makasudin kenan. Gender da suke ta gender, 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 ai manufarsu a soki ka'idar rabon gado ne ai. Saboda in kace gender equality, lizzakari ba za ta aiki ba kenan misali. To wannan kawai a taƙaice ne, mu mai da hankali, mu kiyaye, mu san ainihin makiyanmu ma'abota sharri ne, kuma mu yi kaffa kaffa da sharrinsu. Ukarrir godiyar farko zuwa ga Allah, sannan zuwa gare ku. Madadin iyalan Imam Uthman ibn Shu'aib ibn Adam ibn Salih ibn Shu'aib, ni ɗan Imam Uthman, Muhammad ibn Uthman, daga wannan masallaci nawa mai albarka nake miƙa godiyar da gaskiya ba ta misaltuwa saboda wannan karramawa da kuka yi. Waɗannan fuskoki masu yawan alkhairi, ina roƙon Allah an yi jama'ana wa iyyakum fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Samari, ku yi aure.
Ba da lada.
Zaman kwana a shago ya ƙare, kuma Allah ya sare muku. Ku kiyaye, a yi aure, a dage a riƙe aure. A ƙarshen ƙarshe, Imamu Ahmad ibn Hanbali na Shaiban al-Hudhali, ɗan shi da zai aure ce, "Ɗana, zan gaya maka abu guda 10, ka kiyaye." Tare da ruwayar sun harare ta, amma ma'anan na da kyau. Ba su zan gaya muku ba duka, zan ɗauki ɗaya ne ciki. Ya ce, kaga Allah ya ɗaga wa mace ƙafa, kana iya amfani da wannan Hausar, ya ɗaga mata ƙafa, ya yafe mata sallah idan tana jinin haila. Za ta rama sallah? Malamai suka ce alaiha qada'u sawmi duna salati, a fiqhin mu kenan, kuma haka yake. Yace to ya aka yi Allah ya yafe mata sallah, sallan da ita ce mabudin komai baya ga tauhidi, Allah ya yafe kuma ba za ta rama ba? Kai ba za ka yafe mata abin da bai kai sallah muhimmanci ba? Akan bata maka indomi ka dinga bala'i, ke girki na ko indomi ko ki tafi gidanku. Sallah an yafe mata, ka shiga kicin din mana. Maza, ina ba ku shawara ku ringa shiga kicin kuma. Wallahi ku taya su girki, ku ɗauki tsintsiya fiyau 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 fiyau, ku yi shara. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wallahi idan ka shiga cikin Turai za ka samu yara mata 'yan shekara 13, 12, 14 suna aihuwa tun suna primary schools. Amma na sabida ajandarsu ba sa bayyana wannan, sai dai a zo nan gurin idan mutum ya auri 'yar shekara 16 a ce ya yi barna. Amma 'yan primary school za ka sami suna aikuwa a Turai ta hanyar ba ta kirki ba. Wannan ba laifi ba ne ba. Laifin a nan gurin shine aurar da ita tana shekara 16. Allah Ubangiji ba mu ikon gyarawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.